Wato wasu ƙasashe azzalumai guda biyu, Isra'ila a azzalumar ƙasa da ke zalunta 'yan uwa musulmi a Falasɗinu tsawon shekaru na yunƙurin ƙwace musu ƙasarsu, domin wato da mamaye musu ƙasa, saboda wato Yahudawa 'yan uwansu na duniya su samu yalwataccen wurin zama, saboda suna ganin wurin da ainihi Turawan yamma suka zo suka rusa daular musulmi ta Usmaniya, suka ɗiba musu ƙasar musulmi suka ba su, bai musu ba. Da haka sun yi tsari da yadda za su mamaye ƙasashen Gabas ta Tsakiya saboda Yahudawa 'yan uwansu duk inda suke a duniya su samu yalwataccen wajen zama. To wannan dalilin haka sun daɗe suna zalunta Falasɗinawa. To sai gashi ɓangare guda, ita ma ƙasa guda 'yan mamaya, ita ce ƙasa mamaye ƙasashen musulmi domin ya zan tana da cikakken iko na faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya, saboda isar da manufarta na 'yan Shi'a wato a cikin ƙasashen musulmi. To wayannan 'yan mamaya sun zo sun haɗu, kowane yana son ya nuna shi ke da cikakken iko a Gabas ta Tsakiya. Sai zan su musulmi da ke Gabas ta Tsakiya sun zama wato kamar wata barewa da ta samu kanta tsakanin kuraye da kyarkecai. To wayannan kuraye da kyarkecai sun zo wajen rigimar rabon nama, sun zo suna faɗa da junansu. Kai wato musulmi da kake tsakiyansu, magana ka yi fata cewa ka yi wa Iran addu'a a matsayinta na kura da ke cin wato tumakinka, ta ci nasara akan kyarkeci, ita ta rayu, lokacin da bata tabbatar maka da ta tuba daga cin wato naman jikinka da zubar da jininka ba, da ƙwace maka ƙasa, da kuma wato ainihin ƙoƙarin cire ka daga addinin ka na haƙiƙa a maye shi da addinin shirka na Shi'anci, ko kuma su Yahudawan karan kansu. Kaga wannan abin da zaka fata a wurin Allah Subhanahu ta'ala, mu iya ka fahimta mu shine su duka azzalumai ne, Allah Subhanahu ta'ala ya kaddari su rusa a kansu da kansu, domin musulmi da suke ƙoƙarin farauta su duka su samu sa'ida. Amma akwai kuskuren mahanga ga mutumin da zai kallon azzalumai guda biyu ya yi fata cewa guda ya rayu, guda ya rai. Tunda fata kake yi ga Allah, ka yi fata cewa Allah ya rusa maka su. Kana da ciwuka guda biyu, sai ka yi fata Allah ya warkar maka guda ya ba maka guda. Ka roƙi Allah Subhanahu ta'ala ya warkar da kai ga cututtukan da ke gare ka gabaki ɗaya, dukkan su cuta ne ga musulmi.
Ya Shek, manufar ƙasar Isra'ila a fili take na faɗaɗa ƙasarta, tun da gashi ana gani ta ƙwace wasu yankuna a cikin ƙasar Falastinu, ta giggina ma al'ummar ta gidaje, ta tsallaka Siriya, ta ƙara shatan wani guri ta ƙwace na Golan Heights, shi ma ta gina sansani na sojoji. Shin ita ƙasar Iran a iya cewa ita ma irin manufarta kenan, duk da cewa a tarihi ba mu taɓa ganin a yunƙurinta na faɗaɗa ƙasa ta irin wannan hanyar da ƙasar Isra'ila take bi ba?
Eh, na hakika manufarta ɗaya. Ko ma idan ka kalli abin idanun basira, zaka ga manufar Iran, wato ni iyaka fahimta ta, ita ce mafi haɗari ma a wajen musulmi, saboda mun gani ƙarara ita Isra'ila tun lokacin da aka yanka musu wajen suka zauna tun 1948 da suke wurin, iya yunƙurinsu wato suna ga haɗuwa da turjiya sosai, ta yadda hatta a Falasɗinu sun kasa ƙwace ta gabaki ɗaya, sai wato sun kasa ƙwace ta. Amma ita Iran da yake suna cikin rigar musulunci, kuma ƙasashen yamma su ma suna ɗaga musu ƙafafu. Mun ga yadda ainihi suka shigo ƙasar Iraki, suka tarwatsa ainihi ƙasar, suka tare da wato ainihi Amerika aka wato ainihi takura Ahlus Sunna, aka kashe Ahlus Sunna bila adadin, an tarwatsa Ahlus Sunna tare da ainihi Amerika, aka wato ainihi rusa Saddam Hussein, aka ba su ƙasa bisa ga yarjejeniyar da suka tsara tsakanin su ainihi 'yan Shi'a din da su wato Turawan yamma. Sun zo sun yi fada a Iraki, Iran ta ba su cikakken goyon baya tare da wato ainihi wato mutanenta da 'yan Shi'a da ke cikin Iraki, aka yi fata-fata da ainihi Iraki, aka shiga gidaje-gidaje 'yan Ahlus Sunna, an tauye su, an hana su riƙa makamai na kare kansu.
An tarwatsa musu ƙasa, an raba ainihi Sunni gida biyu, an fitar da Kurɗawa, an fitar da Larabawa 'yan Shi'a, saboda Shi'a su samu majority. Saboda da za a bar Kurɗawa da Larabawan Sunni su haɗu, to za su zama su ne ahli sunna, za su zama majority a Iraki. Amma Amerika ta zo ta rarraba su, aka ware Kurdawa daban, aka ware Larabawa Sunni daban. Aka ce wai za a yi zaɓe, saboda an san cewa a zo a yi demokaradiyya tunda an kada Saddam Hussein, a ba 'yan Shi'a don 'yan Shi'a su samu damar riƙa ƙasar akan yarjejeniyar da suka yi. Suka ba su ƙasar, suka zo suka ɗauki Saddam Hussein suka miƙa musu, suka kashe shi. Wannan aiki Iran tana da hannu dumu-dumu na tarwatsa ƙasa. Musulmi ahli sunna waɗanda aka kashe suna da yawa, kuma wato akwai da dama ma waɗanda sun rasa gidajensu, sun wawwatse gudun hijira. Kuma akwai wato ainihin 'yan Shi'a da suke zuwa daga ƙasar Iran, wato da sunan mamaya ma suna mamaye musu gidajensu a cikin Iraki. Wannan aiki ne da Iran tare da haɗin gwiwa da Amerika wato suka yi da ƙasashen yamma. Idan muka koma ainihin Syria, mun ga yadda ainihin Iran wato ta zo tare da Russia suka haɗa gwiwa aka takura ahli sunna, aka sa su cikin kunci na bala'i tsawon shekaru. Ta Iran da Rasha suna wannan goyon bayan wato Assad. Mun ga lokacin da aka kori Assad ɗan kwanakin nan, akwai gidan yarin da wato ainihi wanda yake duk duniya wanda ya ga wannan gidan yarin sai ya Allah wadai da wannan abin, saboda wato gidan yari ne wanda ko a tarihin Fir'auna yana da wahala ka ji an ce an same shi na kuntata ma musulmi, kuma waɗanda ake kuntata ma wajen ahli sunna ne a cikin ƙasarsu. Akwai 'yan Shi'a sukan taso daga Iran su zo cikin Siriya su yi ta abubuwa iri-iri da jifan masallatansu da walakanta musu ƙasa, suna kallo. Abin nuhi kawai shine saboda 'yan Shi'a 'yan uwansu. Da aka kori Assad, daga ƙarshe Iran ta kwashe nata da nata, Rasha ta bashi mafaka, ya tsere ya koma Rasha. Mun ga yadda ta yi a Lebanon. A cikin Lebanon Iran ta kwaso makamai ta ba ainihin 'yan Shi'a su ma waɗanda suke tana son su zama 'yan anshin shatar ta, su Hassan Nasrallah. Sun zo sun wargaza ƙasar ta ahli sunna ce a Lebanon. Yanzu mafi yawa mutane idan suka ji an ambaci Lebanon za su ɗauka ƙasar Shi'a ce, amma kuma ahli sunna ne majority. Suka ba su makamai masu yawa, kuma duniyar Turawa suna kallon yadda Iran ke jigilar makamai, ta zo ta kwaso makamai ta kai Iraki, ta kai Siriya, ta kawo Lebanon, ta wuce ta kai ma 'yan Shi'a na Huti a Yemen, saboda an ɗaga musu kafa. Wanda zan yi wannan bayanin cewa wannan ya sa ahli sunna sun tarwatse, shugabancin ma an sun zo sun kashe shugaban Rafiq Hariri. Ya zan a Lebanon duk wani abu da gwamnati ke yi, 'yan Shi'a ma saboda damar da aka ba su har sun rinjayi ahli sunna. Ba wani abu da gwamnati ke yi wanda Hassan Nasrallah da 'yan Shi'a ba su da ra'ayi a kansa gwargwadon yadda Iran ke buƙata, wanda gwamnati za ta iya zartar da shi girma da arziki. Wanda wato Siriya ta zo ta shigo ana gudanar da ra'ayin Iran a cikin ƙasar. Haka in muka kalli Yemen, ita ma Iran ta shigo a cikin Yemen, ta ba 'yan Huti makamai masu yawa, duniya na kallo, suka zo suka kashe malamai da yawa da mutane wato a cikin Siriya na ahli sunna, suka ma suka tarwatsa, har ya kai aka kori shugaban ƙasar ya gudun hijira a Saudiya. Da kuma yadda suke amfani da makamai suna faɗa da Saudiya, har ma suna wato harba makamai a cikin wato Saudiya ba tare da alfarma na harami ba. To wannan ita Isra'ila tsari ne wanda ta yi na jadawalin da take da ƙasa tun lokacin da aka aza su na ƙoƙarin su ƙwace Gabas ta Tsakiya. Suna da nasu tsari na wato wanda idan mutum ya dubi protocol nasu, tsarin su na yadda za su mamaye ƙasashen yammaci. Ita ma Iran tana da irin wannan tsari da take samu, da ta samu suna Khuddatul Khamsiniyati, shine plan na shekara 50 na yadda za a yi a mai da ƙasashen ahli sunna su koma 'yan Shi'a a faɗin duniya, domin Iran ya zan tana da cikakken wato abin nan. Saboda haka idan ka kalli abin da Isra'ila take yi ga Falasɗina, abin nan Falasɗina na kashin su da ƙwace musu wuri, shine Iran ke yi ko ma mafi muni, saboda ba ƙasa ɗaya ba kamar yadda na ambata maka.
Ban kawo maka Afghanistan.
Game da faɗaɗa iko da ƙasar Iran take ta hanyar kafa wasu ƙungiyoyi a irin waɗannan ƙasashe da kake ambata, wasu suna ganin cewa duka wannan ɗan ƙungiyoyin da ita ƙasar Iran ɗin take kafawa tana kafa ne don taron ƙasar Isra'ila, sakamakon ita ma Isra'ilan in ta shiga irin waɗannan ƙasashe takan tura sojojinta ta kafa ƙungiyoyin da za a yi yunƙurin tarwatsa wannan ƙasa domin su samu iko. A don haka ne ma ita ma ƙasar Isra'ilan take ƙirƙiran waɗannan ƙungiyoyi, tana ba su makamai domin su yi confronting ɗin ƙasar Isra'ila, su dakatar da ita daga mamayar wannan ƙasashe. Kamar yadda a Siriya ana yaƙi tsakanin, akwai sojojin Isra'ila, akwai sojojin Iran. Kamar yadda ka ce a Yemen akwai ƙungiyar Houthi waɗanda su ne ma suke maida ma Isra'ila da ƙasar Amurka martani duk lokacin da suka kawo hari wannan ƙasar. Haka ma kamar yaƙin da aka yi kwanan nan da ma shekarun baya, duka dai dakarun da ƙasar Iran ɗin take mara ma baya ne, wato dakarun Hezbollah suke dakatar da Isra'ila daga mamayar ƙasar Lebanon. Ya Sheikh, to me zaka ce game da wannan tunanin da al'umma suke yi na ganin cewa faɗaɗa ikon ƙasar Iran da take yi ta hanyar kafa waɗannan ƙungiyoyi duk yunƙuri ne na dakatar da Amerika da ma ita kanta ƙasar Isra'ila daga mamaye ƙasashen Larabawa?
Eh, to wannan nazari ne na waɗanda ni a fahimta ta ba su fahimci hakikanin yadda siyasar take ba. Idan ka fahimci cewa 'yan mamaya ne suka shigo, kowane daga cikinsu yana ƙoƙarin ya zan ya kwashi kaso mai tsoka daga wannan ɓangare na Gabas ta Tsakiya. To za ka samu cewa ita Iran ƙungiyoyin da take kafawa da ba ma sunan Shi'an kawai ba, 'yan Hezbollah da su wa'yancan na Huti, hatta su kansu Hamas da yake ahal sunna ne, ai Iran tana tallafa musu ne saboda su zama wato ainihi su yi mata aiki guda biyu. Aiki na farko shine su tare Isra'ila da take wasoson mamayar Gabas ta Tsakiya tare da ita, su tare ta, su taka mata birki daga wato ainihi a ƙarasowa wajen wato ainihi wasoson wurin da suke yi na Gabas ta Tsakiya. Sannan na biyu, su zama kuma wato su 'yan Shi'a ɗin, ƙungiyoyin Shi'a ɗin guda biyu, su zama wato garkuwa gare ta ga duk wata ƙasa ta ahlu sunna da za ta yi wani yunƙuri na cewa za su ƙwato ma Falasɗinawa wurinsu da Yahudawa suka mamaye. To 'yan Shi'ar da suke da Iran ta dasa wajen ba za su bar su girma da arziki su yi wannan aikin ba. Sai lokacin da su ahlu sunna suka yi faɗa da 'yan Shi'a suka iya rinjaya su, sannan za su iya ansan wato ainihi Falasɗinu. Wannan kamar wasu masu gadi ne Iran ta ajiye mata, ta ajiye ma kanta. Na farko su tare mata Isra'ila da take wasoson samun iko a Gabas ta Tsakiya da ita. Ya zan sun zama ma Isra'ila tarnaki. Na biyu, su ƙasashen, su kuma ƙungiyoyin na Shi'a su zama mata garkuwa ga duk wata ƙasa ta sunna da za ta tunanin cewa wato ko wani yunƙuri na ahlu sunna da za su yunƙurin cewa za su ƙwato masallacin Kudus ko kuma za su ainihi an su abin nan yankin Falastinu daga hannun Yahudawa. To 'yan Shi'a ba za su bar su ba saboda a yunƙurin sunna na cewa yankin Falastinu ya dawo ƙarƙashin ƙasashen Sunni, shi kuma illa ne a wajen Iran. Wannan ya faru, shi yasa Turawa su suna sane. A tarihi ya faru lokacin da Salahuddin Ayyubi ya yi yunƙurin ya ƙwato masallacin Kudus a hannun wato ainihi Kiristoci a wannan lokaci. A wannan lokaci akwai daula ta 'yan Shi'a, daula Ubaidiyya. Salahuddin Ayyubi ya kira su cewa tunda kuna da ku musulmi kuke 'yan uwanmu, mu zo mu ƙwato masallaci daga hannun Kiristoci. Suka nuna rashin goyon bayan su, amma lokacin da ya haɗa runduna ya taso zuwa ya ƙwaci masallacin, sai ga 'yan Shi'a sun haɗa runduna da sunan idan ya fara faɗa da Kiristoci su kuma su yi atakin nashi ta baya. To sai zan ba a fara faɗan ba sai ya samu wannan labari ya ankara. To suka zauna majalisar shura cewa lallai babu shakka idan 'yan Shi'an nan in ba su suka fara faɗa da su suka kawar da su ba, ba yadda za a yi su ƙwato wannan masallacin Kudus. Wannan yasa Salahuddin Ayyubi dole aka koma ya ja akalan rundunarsa, ya zo ya yaƙi 'yan Shi'a a Ubaidiyya, aka kore su a Misira, aka tarwatsa wannan daula tasu. Sannan aka sake gangami na biyu, aka je aka samu kwatan masallacin Kudus daga hannun su a wannan lokaci.
To su Turawan suna da masaniya cewa matuƙar 'yan Shi'a suna nan suna musu gadin wannan wurin, to duk wani yunkuri na Ahlus Sunna ba zai bari wato ainihi ƙasar Isra'ila, abin nan, Falastinawa da masallacin Kudus da wannan yankin ya faɗa hannun Ahlus Sunna da suke musuluncin gaskiya ba. Saboda haka 'yan Shi'a su shi yasa kake ganin duk wanda Iran take jigilan makamai a Gabas ta Tsakiya, zaka ga ƙasashen Turawan suna ɗaga mata ƙafafu, wanda ba wata ƙasar sunna da za ta iya wannan, ta ɗauki koda bindiga ƙwara 10 ta ce za ta kai ma wata ƙungiya ta Ahlus Sunna. Wannan ƙasashen yammaci za su yanke mata hukuncin ƙasa da ke ɗaure mata ta'addanci gindi a duniya. Don haka amma idan zaka ga cewa kaga yadda take yawo da makamai cikin Gabas ta Tsakiya, ba wa'annan Turawan ba wai sun Iran ta gagare su batun a farko na cewa su taka mata birki ko su hana ta yi wannan abu. Amma saboda sun san cewa wato tare suke aiki duk lokacin da aiki ya tashi. Matuƙar akwai 'yan Shi'a da ƙungiyoyin Shi'a yankin wannan Gabas ta Tsaki, abin nan, wato iyakacin Falasɗinu da a wannan zagaye, to ba wani yunkuri na sunna da zai ba da dama ya isa ga wato ainihi ga Isra'ila, sai in ka fara da 'yan Shi'a tukuna, in ka iya murƙushe 'yan Shi'a, sannan za ka iya isa ga Yahudawa.
Wasu za su ce wane Turawan ne suke mara ma ƙasar Iran ɗin baya, tunda dai gashi a ƙasar Amerika ita ce ƙasa mafi girma da ake ganin tana da interest akan mamaya a Gabas ta Tsakiya, da kuma ita kanta Isra'ila da aka kafa ta a gurin. Gashi kuma an ga ƙasar Iran ɗin ta yi fito na fito da su, an gwabza yaƙi, ƙazamin yaƙi har na kwanaki 12 da aka yi ma ƙasar Isra'ila ɓannar da ba a taɓa yi mata ba a tarihin a kafa ta. To za a tambaya, a cikin Turawan da ake magana suna mara ma ƙasar Iran ɗin baya, wane ɓangare kenan?
Eh, to ita Iran wato mafi kyawun abin da mutum zai lura da shi shine kusan ƙasashen duniya gabaki ɗaya da Gabas ta Tsakiya akwai siyasa ta duniya guda biyu. Akwai ɓangaren wato ainihi tsohuwar super power, ita ce Russia, da suke bin tsarin communism na wato ainihi gurguzu. To zaka cimma akwai ƙasashen duniya da ke goyon bayan su. Tare da cewa ɗin an karya su daga zama super power, amma har yanzu suna da ƙarfin faɗa. Wanda kamar Iran da wato ainihi Venezuela da Northern Korea da China suna da wannan haɗin gwiwa. Sannan akwai ɓangaren su kuma 'yan wato jari hujja, wanda Amerika da Ingila da ƙasashen Turawa, sauran ƙasashen Turai suke jagoranci. To duniya za ka cimma siyasar duniya gida biyu take: akwai yaran Amerika, akwai yaran wato ainihi Russia da tawagarsa, wato masu bin kwaminisanci da kuma jari hujja. To ita Iran wato tana bin Rasha a matsayin wato uwar gijiya, amma lokaci guda tana wato wani tana karuwanci, kamar a ce misali mace ce ga ta da miji, amma kuma lokaci guda tana da wani harka gehe wanda take mu'amala da shi. To haka Iran take yi tsakaninta da wayannan Turawan. Abin fahimta anan, Russia ita ce ainihi kamar uwar ɗakinta, amma lokaci guda kuma tana wato ainihi alaƙa ta ƙarƙashin ƙasa tare da Amerika. Idan ka kalli dalili shine a yaƙin Afghanistan, Iran ta tabbatar ma duniya cewa ba don Iran ba, ba yadda za a yi Kabul ta faɗi cikin sauƙi ga hannun Amerika a yaƙin da ta yi. Dalili ko shine Iran ta zo ta kwaso sojojinta ta aji iyakarta da Afghanistan, wato da ake kira Mazar Sharif. Sun aje sojojinsu wajen suna takura ma wato mayaƙan Afghanistan. Sannan kuma ta ɗebo makamanta ta ba 'yan Shi'a da ke cikin Afghanistan, 'yan Northern Alliance. Suka yi haɗin gwiwa tare da Amerika wajen wato ainihin haɗa da wato su masu faɗa da Amerika ɗin. Wanda duk wanda ke sauraren kafafen watsa labarai ya san a wannan lokaci 'yan Northern Alliance tare da Burhanuddin Rabbani, wanda shine babban jigo na idanun Shi'a a duniya, wato a Iran, ta kafaɗa da kafaɗa suka yi faɗa, wato suka haɗa gwiwa tare da Amerika aka yaƙi 'yan Taliban. Da nufin cewa Iran ta yi alkawari da Amerika idan aka kori 'yan Taliban a ba shi wakilin su na Shi'a Burhanuddin Rabbani, a ba shi shugabancin Afghanistan. Sai Amerika bayan an kori 'yan Taliban, Amerika ya zan ta ƙi cika musu wannan alkawari ɗin. Sai ya zama wata matsala gare su, sun zo suna rigima cewa to ai in ba don mu ba da ba za ku ci nasara ba. To haka haka Iraki, kaga wannan ya nuna cewa da akwai wannan hamayyar ta gaske tsakanin Amerika da Iran, ba za ta fifita goyon bayan Amerika su yi yaƙi tare da ita ba don a kori 'yan Taliban saboda a ba su mulki a Afghanistan. Illa dai kawai wato yadda suka so din shine ba a yi musu su kai ba, amma duk da haka din koran 'yan Taliban da aka yi din shi ma abu ne wanda suke suna da buƙatar shi, wanda Amerika ta yi musu, wanda su ba za su iya yin shi ba. Sannan idan ka kalli Iraki, lokacin da su Iran din sun yi yunkurin Saddam Hussaini su rosa shi domin su ba 'yan Shi'a Iraki shugabanci. Suka shekara 8 suna faɗa tsakanin Iran da Iraki. Abinda zai baka mamaki a wuri da wannan lokacin, ita Isra'ila ƙawar Iran ce, sun yi ƙawance da Iran wajen faɗa da Saddam Hussein saboda a rosa shi. Dalili kuwa, su sun san cewa Saddam Hussein shine wanda ke da haƙiƙanin manufa mai ta gaske game da rosa Isra'ila. Domin shi Saddam Hussein, wato akwai wani tsarin da ya yi na duk wata 6 akwai tsari na 'yan sa kai mayaka, duk bayan wata 6 akan yaye su, kuma manufar da ake nuna musu ana son a 'yanta Falasɗinawa daga kuncin Isra'ila. Don haka lokacin da wannan rigima ta taso, Isra'ila ta zo ta yi ƙawance da Iran wajen bata makamai. Suka shekara 8 suka kasa dai wato ainihi tumɓuke Saddam Hussein. Daga baya suka zo suka sake haɗin gwiwa da wato da su Amerikawa, Bush ɗin tsoho da kuma Bush a ɗan shi na daga baya a wancan karo. To Bush da ya zo, duk wanda ke bibiyar wannan zai ga yadda su 'yan Shi'a sun yi tasu yarjejeniya tsakaninsu da Amerikawa da Turawan Yamma akan in sun shigo Iraki za su ba su cikakken goyon baya wajen wato rosa Saddam Hussein cikin sauƙi. Na farko, shi Ayatollah Ali Sistani, wanda an marja ila ala na Shi'a a Iraki, an sa shi ya fitar da fatawa cewa bai halatta su yaƙi wato ainihi Amerika idan ta shigo ta yaƙi Saddam Hussein, saboda Saddam Hussein azzalumi ne, meye meye da sauransu. Sannan da suka ƙare yarjejeniyar su, Amerika ba ta yarda Ali Sistani ya dawo ya shigo jirgi ba, sai suka sa shi ya zo saman tanka sojojin Amerika ya dawo tare da su suka shigo Iraki tare, don ta nuna ma duniya cewa wani alliance ne tsakanin su da su. Kuma akan yarjejeniya idan aka kori Saddam Hussein za a ba su Iraki a su in Shi'a din. Da aka zo kuma aka yi, aka ci nasara, ita Iran ta shigo dumu-dumu, a yi wannan yaƙin da ita tare da su 'yan Shi'a din, aka kori Saddam Hussein. Kuma da aka kama shi, Turawa suka yi musu adalci irin nasu na yarjejeniyar da suka yi, suka ba su Saddam Hussein, suka kashe shi da kansu, ba su kashe shi ba su, cewa gashi Saddam Hussein dama ga makiyinsu sun rusa musu shi, don haka gashi suka ba shi. Sannan aka zo siyasa, ya za a yi shugabancin. Aka sa aka kakkace Iraki kamar yadda na faɗa a ɗazu, aka kasa ta gida uku saboda mi? A hana musulmi ƙarfin da za su iya ansan gwamnati. Aka hitar da Kurdawa, aka hitar da Ahalus Sunna, abin nan Larabawa gehe guda, saboda su gehen Kurdish Ahalus Sunna ne. Idan an basu sun haɗe da Larabawa, Ahalus Sunna za su rinjaye 'yan Shi'a a wajen ƙuri'a. To sai aka watse su, aka raba su, aka raba kanin su saboda Shi'a ta zama majority a kansu. Aka zo aka yi zaɓe, aka miƙa ma Shi'a. Wannan matsalar, Abu Rufai, tana cikin abin da ke ba Amerika haushi, ta ba Amerika haushi da Iran, saboda ita Iran tana ganin, ita Amerika tana ganin ta zo ta yi wannan tawa Iran aiki, sun shekara 8 sun kasa rinjaya Saddam Hussein, amma su sun shigo sun yi musu aiki. Amma lokaci guda ga tsare-tsaren da suke son a yi a cikin Iraki, sai su 'yan Shi'a su ɗora nuna su suna goyon bayan ƙasashen 'yan Shi'a 'yan uwansu, ba wai Amerika za su wa cikakken da'a ba. Don haka ita Amerika tana ganin cewa to don me za mu zo mu yi muku aikin da kuka kasa, sannan mu zo mu sa tsare-tsare, ku je ku ce ba za ku bi tsare-tsaren mu ba. To wannan na ɗaya daga cikin wani lokaci inda suke samun saɓani, amma ayyukan su tare suke yi. Da suka zo da a Iraki aka ƙare wannan tare. Haka nan a Siriya sun zo sun abin nan, Sun miƙa mulki ga shi wannan Assad. Ya ɗauki tsawon lokaci an sa Ahlus Sunna cikin kunci, an kashe mutane da sauransu. Haka nan a Yemen, kamar yadda na faɗa maka, da Lebanon. To abin fahimta a nan, da ita Iran wato ta tare ne daga ainihi wato yunkurin Isra'ila ga shiga ƙasashen musulmi, ta yi ne saboda kishin musulunci ne, kada Yahudawa su zo su mamaye ƙasar musulmi. To menene hikimar tana haɗa kai da Amerikawa wajen rusa ƙasashen musulmi?
Shine abin tambaya.
Eh, menene hikimar a haɗin gwiwa? Amerika ta Hashimu Rafsanjani ya faɗa ƙarara cewa ita ma Amerika ta sani, ko da ta ne musu alfaharin cewa ta yi musu aiki a Iraki, su ma ba don su ba da ba za ta iya kawar da Afghanistan cikin sauƙi ba. Saboda haka kuna muna aiki, mu ma mune muku. Don haka shi yasa za ka ga ai a wannan yaƙin da aka yi, ai shi Netanyahu ya yi yunkurin ma ya kashe Khamenei.
Kwarai da gaske.
Akwai yunkurin cewa zai kashe Khamenei, Trump ya hana shi yin wannan yunkurin. Akwai abubuwan da wato ainihi su suka so su yi a Iran da tarwatsa har wajen nuclear base ɗin nasu. Duka Trump ya hana. Saboda shi Trump kamar ya zama shi a amirul jeshi, shine jagoran abin nan, yadda abin nan sarrafa yadda za a yaƙin. Wato kamar Isra'ila, shi Trump shine miji, shi ke gudanar da su wa'annan matan nashi, Isra'ila da Iran, wanda da ƙarshe ai kaga ya zo an tura ya wato yadda da ƙarshe shi ya ja ma kowane su kunnuwa akan wato ainihin yunkurin abin da ake yi na wannan yaƙin. Sannan idan baka manta ba, yaƙin da aka yi kafin a kai ga ita Iran, ɗan Hezbollah, Isra'ila ta zo an daga baya bayan ta kashe musu duka jagororin su, Hassan Nasrallah da sauran manyan jagororin Hezbollah, da Isra'ila ta kashe su a wannan. To sai zan a su Turawan su suka zo suka ce a yi sulhu a dakatar da wannan yaƙi, suka ɗauki Hezbollah suka ce su dakatar da nasu yaƙi. Kuma Hezbollah ɗin suka yadda, wanda su sun yi shi ne da umarnin Iran cewa su dakatar da yaƙin. Amma fa kada ka manta, abinda ake cewa Hezbollah sun zo su shiga yaƙin ne saboda Hamas. Yawa. To yanzu ni ne na zo kana yaƙi da abokin gaba, sai na ce na zo in kama maka. Ba a ƙara yaƙin ba, amma sai abokin gaba ya kira ni cewa ni ya zo mu yi sulhu da ni, sai na ce na yarda in yi sulhu. Lokacin da yaƙin ba a ƙare ba. Kaga ya kamata su Hezbollah su ce, a to ai mu ba saboda ku muke yaƙi, muna yi saboda 'yan Hamas ne da Falastinawa, don haka matuƙar ba a bar yaƙa Falasɗinawa ba za mu bar yaƙin ba.
Tambayar da take kawo rudani a zukatan al'umma game da manufar ita ƙasar Iran shine, lokaci guda ana ganin yakinta a zahiri da Isra'ila, haka ana ganin yakinta a zahiri da ƙasar Amurka. Tunda abin da zai nuna zahiriyar faɗanta da Iran a da Isra'ila, gashi nan sun gwabza yaƙi har ta yi ma Isra'ila ɓannar da bata taɓa mata ba. Haka zalika faɗanta da Amurka a zahiri yake, wanda a mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine ya kashe ɗaya daga cikin kwamandojin ƙasar a Iran, wato Qasim Soleimani, har ƙasar Iran ɗin ta yi martani ta hanyar kai hari a sansanin sojojin ƙasar a Amerika da ke Iraki, wanda hakan ya nuna tabbas akwai rikici tsakanin ƙasar a Amerika da ƙasar Iran, ko da za a yi zargin cewa akwai inda suke haɗuwa domin biyan buƙatan junansu, kamar yadda ka kawo misali da yadda suka haɗa kai suka yaƙi Saddam Hussein. A wani abu kuma shine, menene manufar a ita ƙasar Iran na yin yaƙi a ƙasar Yemen da Ahlus Sunna?
Eh, abin fahimta a nan, kafin mu je game da matsalar Yemen. Abin fahimta a nan shine, wato idan ka lura da wannan yaƙi, mutane suna maganar yaƙi yaƙi, mu wanda ke biye da tarihin yadda ake yaƙi ya san yadda ake yin sa. Idan ana yaƙi haƙiƙa ne, mun ga yadda aka yi a Syria, irin lugudan wutan da aka yi tsakanin shi Assad da Iran da Russia, yadda aka yi yaƙi a Syria, yadda musulmi ahli sunna suka mutu. Mun ga yadda aka yi yaƙi a Iraki da tsakanin wato ainihi da Husaini da sojojin NATO. Mun ga yadda aka kashe mutane, yara da tsohi ba iyaka, har lokacin da aka rusa shi. To amma wannan yaƙin da ake cewa an yaƙi, an gwabza yaƙi, yaƙi ba sojan ƙasa.
Ya kamata Iran a ce ta kwaso sojojinta na ƙasa kamar yadda ta yi a Mazar Sharif, ta kwaso sojojinta ta kai can, ta kawo a abin nan ko a Lebanon ko inda take da boda don su samu shiga, so ya zan sojojin sama suna ruwan wuta, sojojin ƙasa suna aiki. Mu wannan haka muka san ana yaƙi da gaske. Amma wannan mu har yanzu ba mu gushe muna kallon shi kamar wata drama, saboda wato ainihi drama wadda da ƙarshe kuma Trump ya dakatar da ita. Sannan mun ga yadda America ta zo da ƙarshe sun zo sun kai attack, sannan suka ja musu kunnen cewa idan suka mai da martani ga abin da zai biyo baya. Da ƙarshe suka zo suka kai attack a abin nan a Qatar. Gabanin su mai da martani a Qatar, ƙarara shi Trump ya bayanin cewa Iran ta gaya musu cewa za su mai da martani, amma dai ba zai shafi komi nasu ba. Kuma suka zo suka mai da martanin, ba wata ɓannar da suka yi musu. Sannan lokacin da suka kashe Qasim Suleimani, shi ma Trump ya faɗa ya ce akwai wurare 50 da za su rusa a Iran in dai Iran ta gwada mai da martani. Saboda dalilin kashe Qasim Suleimani, kamar da na faɗa maka, shi Qasim Suleimani shine wakilin Iran na gudanar da al'amuran yaƙe-yaƙe da tsare-tsare a cikin Gabas ta Tsakiya. Shi ya jagoranci murƙushe abin nan yaƙi tare da su Amerika wajen murƙushe Saddam Hussein da kuma yaƙin da suka yi a Syria. Shi ne idanun Iran. Shi ke mu'amala tare da Turawan Yamma a madadin Iran wajen wannan. To lokacin da aka zo suka kare wannan aikin nasu, sai zan shi Qasim Suleimani yana ƙoƙarin nuna ya hi Amerika iko a waɗannan ƙasashen. Wanda ya harzuka Amerika ta kashe shi. Kuma suka ja musu kunne idan suka mai da martani ga abin da zai biyo baya. Wannan harin da Amerika ta Iran ta maisuwa a abin nan a Iraki, kusan missile wajen 200, amma ko sauran Amerika bata kashe ba. To wannan wani zai yaudare mu ya ce haka ake yaƙi. Mun ga yadda ake yaƙi, Abu Faida. A Afghanistan mun ga yadda ake ruwan wuta.
Yaƙin nan da aka gwabza, ya Sheikh, wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, babu kokwanto ko tantama akan cewa yaƙi ne duk da ba a yi amfani da sojojin ƙasa ba. A inda ka bibiyi rahotanni da abubuwan da aka gani na zahiri, tun da aka kafa ƙasar Isra'ila ba su taɓa shiga firgici da tashin hankali irin na hare-haren da ƙasar Iran ɗin ta kai musu ba. Ta rusa manya-manyan cibiyoyin kasuwanci da manya-manyan cibiyoyin tsaro, ta musu asarar biliyoyin daloli, wanda ana ganin a cewa ma nasarar da Amerika ta gani ƙasar Iran ɗin tana samu kai tsaye a kan Isra'ila ne, kuma in ta kawar da kai abin da zai faru da Isra'ila ba ƙaramin mummunan abu ba ne a tarihi, wanda shi ne sa ƙasar Amerika ta yi sauri ta shigo cikin wannan yaƙi. Ita ƙasar Iran a farkon wannan, ita ƙasar Isra'ila a farkon wannan yaƙi ta yi ikirarin tana so ta dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamin nukiliya, wanda ta fara kai hare-hare a cibiyoyin makamashin nukiliyan ta manya-manya na ƙasar, da har ta kai ga ta kasa fasa waɗanda take so ta fasa guda uku, waɗanda suke Isfahan da Fordo da na Natanz, wanda ta nemi tallafin ƙasar Amerika sakamakon an yi bincike cewa ƙasar Amerika ce kaɗai a duniya take da nau'in makamin da zai iya fasa waɗannan cibiyoyin makamin nukiliya. Kuma ƙasar Amerika ta ba ta haɗin kai, ta zo ta jefa waɗannan bama-bamai a kan waɗannan cibiyoyin makamashin nukiliya na ƙasar Iran da niyyar a tarwatsa su. Amma sakamakon irin tsaron da a ƙasar Iran ɗin ta yi na kafa waɗannan cibiyoyi tun daga fari, duk da an jefa waɗannan bama-bamai, ƙasar Iran ɗin ta yi ikirarin cewa waɗannan cibiyoyi fa ba a lahanta su ba kamar yadda ƙasar Amerika take ikirarin cewa ta lahanta su. Abubuwan da suka faru a wannan yaƙi, ya Sheikh, ya cire kokwanto ko zargin cewa fa ba yaƙi ba ne tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ko tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, duba da ƙididdiga da abubuwan da suka faru.
Eh, abin fahimta a nan, Abu Rufaida, wato yaƙin da ake ci an cire kokwanto ga cewa ko ba yaƙi ne ko ba yaƙi ba ne. Yaƙin abin da muke magana, mu mun ga yadda ake yaƙi na haƙiƙani idan za a yi shi. Abin fahimta a nan shine, wato kowannensu yana wa wani barazana ne. Cewa misali ko da ita Isra'ila da Iran, barazanar da suke wa juna shine na mamaya Wane ne zai mamaye wuri fiye da wani. Amma ba wai don mu maganar da muke yi ba wai don saboda Falasɗinawa hakikatan ko saboda musulunci hakikatan ake yin wannan yaƙin ba. Amma cewa ba adawar da ke tsakaninsu shine rigimar wasoson ƙasar musulmi. Saboda haka yanzu wannan yaƙin da suka yi, yaƙi ne wanda yake mu muna kallon sa a wata dirama da saboda mun ga yadda aka sauran yaƙoƙi waɗanda hakikanin wato ƙiyayya in akwai ta yadda ake yin sa. Yanzu kaga Trump ya shigo ciki a matsayi ne na jagora, abin ya ja ma kowa kunnuwa kuma yaƙin ya dakata. To amma abin fahimta a nan, ita Iran misali da suka yi, ko wannan suna ikirarin ya samu nasara, ko Iran ta samu nasara akan Isra'ila, ko Isra'ila ta samu nasara akan Iran, da kowane su ɓannar da yawa ɗan uwansa. To amma me yasa, don me Trump zai shigo ciki? A da Trump ya ga za a rinjaye Isra'ila misali, ya shigo ya ce to a dakata. To lokacin da musulmi ya koro cin nasara ga kafiri domin ya kwato musulmi ɗan uwansa, to sai kafiri ya shigo ya ce mishi a dakatar da yaƙin, sai ya saurara. Matuƙar yaƙin nan Falasɗinawa ba a kwato ƙasarsu aka ba su ba, ba su samu 'yancin kansu ba daga to ainihi takura Isra'ila ba, za mu iya fahimta wannan ba. Sai abin da muke fahimta yanzu, ita Iran ta kalli maslahar kanta, ba wai maslahar ainihi wato Falasɗinawa ba. Illa dai kawai su Falasɗinawan tana ba su makami, ta aje su su dinga gadi da takura mata Isra'ila domin ta ci gaba da cin karenta ba babbaka a Middle East. Rigima wadda take tsakanin su da Iran da Isra'ila, wato yadda suka wa juna ɓanna, saboda mu abin da muke so mu fahimta mu shine ɓannar da Isra'ila ta wa Iran da wadda Iran ta wa Isra'ila ma ta hewa wannan muni. Saboda rojewarsu da ragewa ƙarfin kowane daga cikinsu, to shine nasara a wajen musulmi.
Ya Shek, a daidai wannan gabar ta iya yiwuwa abin da Shek bai fahimta ba shine ita ƙasar Isra'ila ita ta fara takalan ƙasar Iran a wannan yaƙi, a duba da irin abubuwan da take takama da shi na tsaron ƙasarta, tana da garkuwoyi da take ganin cewa ko da ƙasar Iran ta jefo makamai ba za su yi tasiri a ƙasarta ba, kuma ita tana da ƙarfin iko na sojan sama da za ta iya nasara a kan Iran. Abin da ya bata mamaki shine fara yaƙin da aka yi a Iran ta yi ma duniya bazata. Ashe Iran ta yi daɗe da samun ci gaba na ƙirƙiran makamai da za su iya karya garkuwar da ita ƙasar Isra'ila take takama da shi, kuma haka ne abin ya faru, wanda bayan ta fara wannan yaƙi, irin farmake-farmaken da ƙasar Iran ɗin ta fara kawo mata, sai ta gane cewa ashe fa a shirin da ta yi bai kai ga matakin da take tsammani ba. Ana ganin yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ita kanta ƙasar Iran, ƙasar Isra'ilan ta tsorata kuma ta saurin janyewa a wannan yaƙi. Amma da ta ga jini, da ina ganin har yau bata dakata ba, kuma ana bata haƙuri tana cewa ba za ta dakata ba. Sannan kuma kamar yadda kai magana, su duka waɗannan ƙasashe suna da iyayen gijinsu, kamar yadda ita Isra'ilan a zahiri an sani Amerika ce, haka ita ma ƙasar Iran an sani akwai ɓangaren Rasha da China. Abin ya so ya rikide ya zama wani babban lamari, musamman yadda aka ga ƙasar Iran ɗin ta fara yunƙurin tare hanya ta tsibirin Hormuz, wanda manya-manyan jiragen ruwa da suke safaran mai zuwa ƙasashen Turai, duniya za ta rincaɓe, abubuwa su yi tsada. Ya shi yasa ake ganin kamar manyan ƙasashe sun shigo ne, an yi sauri an dakatar da wannan yaƙi kada ya shafi duniya baki ɗaya.
Na'am. To abin fahimta a nan, a gwadin ƙarfi da aka yi tsakanin Isra'ila da Iran, dama mu abin da muke faɗa shine wato azalumi da azalumi ne suke faɗa na gwadin ƙarfi da wane ne zai rinjaye wani. Amma yanzu rigima a wace maslaha? A maslahar musulunci da Gabas ta Tsakiya da musulmin duniya, ko a maslahar ƙasar Iran domin cimma manufofinta? Wannan shine mu abin da muke magana. Ko Iran ta rinjaye Isra'ila, ko Isra'ila ta rinjaye Iran, ko waye waye wani ɓanna da yawa, ko yaya ƙarfin su yake, wannan ba shine gaban mu ba. Abin da mu muke ba muhimmanci shine manufar kowane daga cikin su. Manufar ita Iran da manufar Isra'ila. Da Iran za ta mai da Isra'ila toka, ko a ce duk Yahudawan duniya Iran ta kashe su, to mu a wurinmu ba zai mana tasiri ba, saboda mun san cewa tasirin da zai mana guda ne shine an rage mana aiki saboda wani azzalumi ya kashe azzalumi guda. Don haka yanzu aiki ya ragu ga musulmin duniya, saura azzalumi guda, mai fata Allah rusa shi.
Haka ita ma Isra'ila da za ta rusa Iran. Saboda haka harin da Iran ta kai, misali, ko da ta mai da Isra'ila toka, abin fahimta a nan, menene manufar ita Iran karan kanta da take wannan yaƙi? Wannan ya nuna tana clean, ita mai tsarki ce, ita waliyar ƙasa ce, ita mai wakiltar musulmi ne? An sa a'a, ba haka ba ne. Domin hatta wannan tsibirin da ta yi ƙoƙarin ta tare, ai Trump ya ce ainihi abin nan China ta ja ma Iran kunne akan kada ta kuskura ta tare shi. Kuma wannan ya sa Iran wato ainihi suka fasa. Wato ina mamakin yaƙi wanda ke yi da sunan musulunci da zaluncin da aka yi musulmi 'yan uwansa. Ya zo yana yaƙi, amma kuma lokaci guda wai kafiri ke directing ɗin yaƙin da yake yi, shi ke cewa a yi, a yi, shi ke cewa a dakata, a dakata. Saboda haka shi musulmi lokacin da ya zo yana da nasara ga yaƙinsa, bai kamata ya saurara ba, bai cimma manufarsa ba. Saboda haka in suna yi akan a madadin musulmi, ya kamata a ce Falasɗinawa sun samu 'yanci. Yanzu dama ta samu tun da yaƙin ya barke. An daɗe ana yi, Iran bata shigo ba, da ƙungiyoyi kawai ake yi suna wahala. To yanzu tun da dama ta samu na har ita gaba ɗaya babbar ta shigo gaba ɗaya, to bai kamata a ce ta saurara ba yanzu ta jaye ta sake barin 'yan Hamas da Isra'ila su ci gaba da faɗa kuma tana kallo. Saboda haka in a maslaha addini ne ba mu gani ba. Ya kamata a ce yaƙin an ci gaba, bai kamata Trump ya dakatar da yaƙin ba. Cewa mu fa ba za mu bar wannan yaƙin ba matuƙar ɗan uwanmu musulmi wato ba a sa Isra'ila ta daina takura su ba, waɗanda aka kama a mai da su ƙasarsu da aka ɗauki aka kame a mayan musu da sharuɗa wanda ke nuna lallai saboda musulmi ake yi. Sannan kaga ba a yi ba, kawai ta yi ne kawai bisa ga tata maslaha. Don haka da ƙarshe ai Trump ya yi magana yake cewa abin da ke faruwa na wannan yaƙi da suka shiga, da ƙarshe maslaharsa gaba ɗaya akan Amerika, maslaha Amerika ne. Domin ya nuna Amerika yanzu ta fara dawo da ikonta ga ɓangare guda biyu. Wato ikonta ga Isra'ila, ya ja ma Netanyahu kunnuwa cewa kaza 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 ga yadda za a yi. Su ma wa'yancan su ma ya shiga ya ja musu kunnuwa cewa kowane su ya shiga taitayinsa, a dakatar da wannan lalura. Sai aka dakata. To amma an dakata, ga 'yan uwanka can cikin bala'i da kunci, baka kwato su ba, kuma ka dakatar da yaƙi, kuma an ce kana da makamai, kana da ƙarfin da za ka yi, an ce hatta Amerika ma tana tsoron Iran da sauransu. To menene amfanin wannan ƙarfin? Sai lokacin da Falasɗina sun ka ƙare sannan Iran za ta fito ta nuna ma duniya tana da ƙarfi ta yi faɗa da Yahudawa? Ko yanzu ne damar da ya kamata a ce ba za ta saurara ba sai lokacin da Falasɗina suka samu yanci? Wannan shi ansar da muke nema mutane su fahimce shi. Kaga wannan maslaha ce ta siyasar Iran. Yanzu mai ƙarfi da mai ƙarfi sun gwada, an ga wane ne wato ya fi wani. In kana tunin ban kai ka ƙarfi ba, to saboda haka yanzu a soson mu da za mu yi, ka shiga taitayinka. Kawai shine ka shiga taitayinka. In ba haka nan ba, da akan addini ne da musulmi, to bai kamata Iran ta dakatar da yaƙin ba saboda Trump. Yawa, saboda in Trump ya ji tsoron cewa kada Iran Isra'ila ta samu matsala ta dakata. A'a, to tunda mun gano cewa ai ga matsala, shikenan sai mu ci gaba sai ran da ƴan uwanmu suka samu yanci. Sannan ba za mu iya fahimtar cewa saboda addini ake yi bisa ga misalin da na baka can baya, ita lokaci guda tana can tana ainihi ruguza ƙasashen musulmi da tarwatsa su. Ruguza Iraki, an ruguza Syria, an ruguza Lebanon, an ruguza ainihi Yemen. Ya za mu iya fahimta saboda addini take yi? Kuma wannan ya ƙara fassara mana ƙarara ba saboda addini ake yi. Kuma mafi yawan mutanenmu da malamanmu magana da suke yi ai ba akan siyasar duniya suke yi ba. Don haka idan magana siyasar duniya ne, ai sauran ƙasashe da dama sun yi, ga Ukraine da Rasha ana yi. Kaga sai ka yi wannan sharhi, wa ya ƙarfi tsakanin Ukraine da Rasha? Wa ya ƙarfi tsakanin ƙasa da ƙasa? Saboda haka awon wa ya ƙarfi tsakanin Isra'ila da Iran ba shine gaban mu ba. Abinda a gaban mu shine menene maslaha mu musulmi na musulmin mu na Gabas ta Tsakiya da sauran musulmin duniya. Menene maslahar mu ga wannan yaƙin? Maslahar mu shine mu muna ganin cewa ba na ɗauka a cikin su azzalumai ne. Wannan gwadin ƙarfin da suke yi, waye ƙarfin waso su? Waye ƙarfin waso su musulmi a cikin duniya? Wannan shine yawa. Saboda haka Abu Rufaida, ko da Iran ta karar da duk Yahudawan duniya, ta mai da Isra'ila tattaka, matuƙar siyasar ta ga musulmin duniya bata gushe ba, tana tarwatsa musulmi, tana kashe musulmi, jinin musulmi na a hannun Iran.
To ba za mu iya fahimta cewa ƙasa ce mai wakiltar mu a musulunci ba. Amma a siyasar duniya irin wannan faɗa za a iya samun shi tsakanin kowace ƙasa da ƙasa. Tsakanin kowace ƙasa da ƙasa za a iya samun shi, yana nan ana yi tsakanin Rasha da Ukraine da sauran ƙasashe. Kafin mu rufe, abin da na so mutanen mu su fahimta shine wato mafi yawan Yahudawan da ke cikin Isra'ila, wayannan kaso 2 bisa ukun Yahudawan da ke cikin Isra'ila fa, wato 'yan ƙasar Iran ne, daga ƙasar Iran suka fito. Yahudawa ne waɗanda lokacin da aka kafa Isra'ila, Yahudawan da ke cikin Isra'ila mafi yawan su 'yan ƙasar Iran ne. Saboda haka akwai makarantun ne kasuwanci da meye alaƙa ta kasuwancin da alaƙa ta addini, suna da aƙalla wato ainihi me suke ci mishi, suna da wurin bauta kusan 200 a cikin babban birnin Iran, Tehran, wanda ahli sunna ba su da masallaci ko guda, tare da duk yawan da a gare su. Iran bayan wato tana cikin ƙasashe waɗanda adda taron Yahudawa a cikin ƙasar da tafi kowa Yahudawa a duniya. Maganan nan da nake yi da kai. Saboda haka shi yasa zaka ga sirrin tsakaninsu wato tabaduli ne. Akwai wata siyasa mai girma wadda wato lokacin da aka ce an ba Yahudawa 'yancin kansu, Yahudawan Iran sun yi ta tasowa gudun hijira suna dawowa nan. Don haka Iran tana adawa da Isra'ila, zamanta ma ƙasa wata siyasa ta daban, zamanta ƙasar kanta wata illa ce gare ta, saboda kamar tana kwashe mata 'yan ƙasa suna mai su a cikin ƙasarta. Yawan Yahudawan da ke cikin ƙasar Iran suna barin, suna tasowa daga can suna dawowa Isra'ila. Sannan suna mu'amala da 'yan uwansu. Shi yasa ka ji cewa an yi ta samun manya-manyan masu leƙen asiri waɗanda suke membobi ne a cikin Iran, waɗanda suke abin nan ne wanda ba a same su a cikin Isra'ila ba. So wannan dai a taƙaice, insha Allah, Baru Faida, kamar yadda ka faɗa.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya Sheikh, sai mun tuntuɓe ka a karo na biyu.
To ba damuwa, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.